Me yasa maza ba sa son matayensu su zamana suna da yawan ƙawaye? Me yasa namiji baya son matan shi ta zama tana da yawan ƙawaye ko budurwan shi? Akwai dalili. Maza sun riga da sun san cewa duk lokacin da ka bar matanka tana da yawan ƙawaye, to ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Because mata suna da sauƙin juya musu tunani, suna da rauni, ana saurin manipulating nasu. Da zaran ka bar matanka tana ƙawa da wanda ba ta yi aure ba, ko kuma tana da ƙawa da wanda ma suka yi aure, tana da yawan ƙawaye, to za su canja mata tunani. Because kamar yadda na gaya muku, su mata suna jin ziga. Su mata suna da saurin jin ziga saboda suna da rauni. Su mata kuma abokanan gabansu su ne mata 'yan uwansu. Duk lokacin da suke tare, za su ringa ba su labarin cewa, "Duba abin da saurayina yake min." Ke matan aure ne, tana baki labarin, "Dubi abin da saurayina ya min, saurayina ya siya min iPhone 16, saurayina ya ce zai siya min mota, ya ce zai min kaza." Ita kuma tana tunanin cewa ta yi aure, suna ci da ƙyar, ko kuma ya nemi ta siya mishi, ta nemi mijinta ya siya mata waya, ya ce ta yi haƙuri saboda yana da wani aikin da yake, yana ƙarasa gidan shi, ko kuma akwai wani investing, akwai wani abun da ya sa a gaban shi, ba ta sani ba. Amma tana ba shi pressure, tana sa shi a gaba ba don komai ba saboda me? Ƙawarta wanda ba ta yi aure ba tana mata ƙarya, tana cewa saurayinta ya mata kaza, ya mata kaza, saboda tana kunna wuta a gidan shi. Ita ba ta sani ba. Tana ziga ta ne saboda me? Ta san cewa in ta ziga ta, za ta je ta kunna wa mijinta wuta. In ta kunna wa mijinta wuta kuma za su iya rabuwa saboda su zama ɗaya. Kuma ƙarya take mata saboda abokanan gaban mata, mata ne 'yan uwansu. Amma ba za ta gane ba. Ita kuma nata a bahagon tunani, za ta zo tana challenging ɗin mijinta akan ya yi mata kaza, abu kaɗan zai iya kawo sanadiyyar rabuwansu. You understand? Sai ta rabu ta gane cewa labarin nan da take bata duk labarin ƙarya ne. Bari in gaya muku wani abu, mata. Duk lokacin da mata suka zauna a group suna ba da labarin ko saurayinsu ko mazajensu, wallahi yawanci labarin da suke badawa ba labari na gaskiya ba ne. Suna ƙirƙiro labari ne. Ko da mijinta baya mata komai, za ta ce mijinta yana mata kaza, yana mata kaza. Wannan matan ma za ta faɗi haka, mijinta yana mata kaza, yana mata kaza. Wannan matan ma za ta faɗi haka, mijinta yana mata kaza, yana mata kaza. Saboda me? Kowa yana so ya ɗaga ajin shi ne, baya so ya nuna kasawan shi. Saboda me? Ita kuma to wannan yana tasiri. Ka ga matanka ta zo tana baka pressure sai ka yi mata kaza. Sai abun ya baka mamakin cewa da ba haka take ba. To ina ta samo wannan halin? Sai abun ya fara tada maka hankali. You understand? So bari in gaya maka wani, yawanci ƙawaye ne. Ƙawayen da suke zuwa inda matanka suke zuwa gunta ko take zuwa gunsu, su suke bata wannan gurguwan shawaran. Shi yasa za ka ga yawanci auratayyan da aka rabu, ba an rabu ba ne ba don komai ba saboda ƙawaye ne suke kawo wannan husuma da pressure wa namiji har su yi faɗa a rabu. Bari in gaya muku wani abu. Su mata suna da, shi yasa na gaya muku wani abu. Yawanci su mata sai sun yi kuskure kafin su zo su yi tunani, sai sun yi kuskure kafin su zo su dana shina. Daga baya bayan ta zo ta ba wa mijinta pressure, ta tada mishi hankali sai ya mata kaza saboda ƙawarta ta ziga ta, za ta zo ta yi tunanin cewa ziga ta ta yi bayan an sake ta. Shi yasa mata ku nutsu, ku yi tunani da ƙwaƙwalwanku. A matsayinka kai namiji ne, kar ka ringa bari matanka tana da yawan ƙawaye. Ba alheri ba ne, ba alheri ba ne. Ko wanda take da aure ko kuma ba wai an ce kar mace ta yi ƙawaye ba. No, za ta iya yin ƙawaye, amma ƙawayen su waye ne? Eh? Ƙawayen su waye ne? You understand? Ku fahimci dalilin da ya sa mu maza ba ma son matayenmu su yi ƙawaye. Ba don komai ba ne saboda muna so a zauna lafiya, ba ma son tashin hankali. Mu mun san cewa masu tada mana hankali a gidajenmu, wallahi yawanci ƙawaye ne suke ƙirƙiro waƴansu abubuwa da suke shiryawa Matayenmu suke zuwa su canja. So bari in gaya muku wani abu. Ƙawaye ba alheri ba ne a gun matanka. So idan matanka tana da yawan ƙawaye, kaga cewa da ba haka take ba, ta canja, to wallahi yawanci ƙawaye ne suke canja mata tunani. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.